Haƙuri ne zai samu wannan ladan. Tunda wannan hadisin ya zo a babin menene? Ya zo a babin haƙuri ne. Rashin lafiya idan ya same ka a karan kanka, misali jarabawa ya afka maka, ana nufin za ka samu lada ne idan ka yi haƙuri. Amma da jarabawa za ta afka maka ta rashin lafiya, sai ka ce hannu aka sa maka, ko ta abin da ya shafi a ciwo haka, sai ka ce ko dai wani ne ya sa ma hannu ya sa ka samu wannan iftila'in ta rashin lafiya. To wannan faɗin cewa zargin cewa wani ne ya sa maka hannu, to ya rusa ladan da za ka samu a wannan rashin lafiya. Saboda a tunaninka yanzu ba Allah ne ya joho maka ba, wani ne. Kuma shi Allah da kansa ya ce ma asaba min musibatin bi illa me bi iznillah. Babu wata jarabawa da za ta samu bawa face da sanin Allah kuma da izininsa take faruwa. So ana so idan musiba ta same ka, ka fawwala ma Allah. Sai fa in wani abu ne ya bayyana maka a bayan musibar ta same ka, kila wanda suke da sani da ilimi kan ciwon da yake damunka, sai wani ya zo ya ce a bisa ilimi na da fahimta ta, wane ciwon da yake samun ka akwai sihiri a cikinsa. Yanzu kaga ai ba kai ka faɗa ba, shi ya faɗa. To yanzu kaga yanzu sai a ci gaba da neman magani ba tare da kai kuma ka zargi wa ba, ka zargi kowa ba, saboda yanzu ai bai bayyana maka cewa waye maka ba. Kun bayyanta? To su kuma boka yana daga cikin sharrunsu shine ƙoƙarin alaƙanta abin da wani. Sai a ce ai wane shi ya maka sihiri, sai su haɗa ka rigima kuma su ci kuɗinka da mutane. Ba haka suke yi ba. To amma kawai ba ko tuntuɓe kai sai ka ce wani ne masa, ko me ya same shi sai ce wani ne masa, babu Allah gaba ɗaya a cikinsa. Har sai ya bayyana maka cewa wani ne maka, sannan za ka ɗauki wannan matakin. Amma me asali rashin lafiyar ta faɗo na sanadin kaddara daga wa? Daga Ubangijinka. To idan kai wannan tunanin cewa ba Allah ne ya jarabce ka ba, ka kasa yin haƙuri, ko kuma hanyar zuwa neman maganin ya sa ka barar da imaninka wajen neman magungunan da ba su dace da shari'ar Allah ba, to a wannan babin ka samu matsala. Daga nan shikenan ka zubar da ladan da zaka samu nawa na wannan rashin lafiya da kake fama da shi. Wataƙila sihiri aka maka, da aka tashi zuwa warware sihirin sai aka kai ka wajen bokaye. Wai bokaye ne za su warware ma sihirin. Aka kai ka wajen malaman tsubbu. To kaga a wannan mataki ka faɗi, domin baka ci jarabawan da Allah ya maka ba. Yanzu duk jinyan da zaka yi da wahalan da zaka yi, ladan ya zube, baka da lada, wahalan banza kake sha. Jama'a kun bayyana wannan abin da kyau? Wa waladihi, da ƴaƴansa, a ce wani abu ya samu ɗanka, nan ma ka fawwala ma wa? Ka fawwala ma Allah. Allah ne ya jarabce ka wannan yaro ya shiga rashin lafiya. Duk da kasancewa akan su kuma ƴaƴa ana samun kambun baka. Kun san abin da ake kira kambun baka ai? Kun sani ai ko? Kambun baka. So dai yaran ne, ka san kambun baka? Me kambun baka? A harshe? Kun ji abin da ya ce? Gashi da harshen shi. Yara manyan gobe. Eh, Allah ya za mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kambun baka yana shigar da raƙumi tukunya, sannan yana kai mutum kabari. Kambun baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba shigowa gida, wani gida, ya ga wani yaro yana ta tsala kuka, an zo da wani yaro yana ta tsala ihu. Annabi ya ce wannan yaron akwai kambun baka a tare da shi, kuma ya ruƙuya. Me yasa ba kuma ya ruƙuya ba? Akwai kambun baka a tare da shi. Shi kuma kambun baka wasu mutane ne da Allah yakan jarabce su da wani, me ake kira ne da Hausa? Akwai wani kalma da ake sai ga an ce karɓa, wani karfa ne. Kuna ji ana cewa karfa ai ko? Wani karfa ne, ma'ana da duk abin da ya taba su ya lalace, ko da abin da ya ce kaza a kai.
Ko kuma misali ya ganka yanzu ya ce, "Kai wani, wallahi kana da kyau," shikenan sai ya kama rashin lafiya. Da ya ce kana da kyau, ka shiga uku. To ko a haifi yaro irin masu yara masu kyan nan, ka gansa ɓul ɓul ɓul, kyawawan yaran nan, to sai gan an je da su unguwa, sai ka ji ana ta magana, "Kai, wannan yaro akwai kyau, kai, wannan yaro akwai kyau, kai, wannan yaro." Sai a samu wani mai kambun bakan sai ce, "Kai, wannan yaro akwai kyau." Yaron sai fara rashin lafiya, sai ya mutu. To shi wannan yana iya samun yaro. To idan rashin lafiya ya sami yaro, dama ana iya duba menene sabab ɗinsa. To dan ka yi tunanin cewa watakila ko kambun baka ne, amma idan ka yi tunanin ba daga Allah ba ne, to zunubinka, a ladan da za a baka ya rushe. Akwai wanda Allah zai iya jarabtar su da rashin lafiya na yara su shekara 10 suna fama. A kwanan nan ma an samu wata mata, ina ga kwanan nan yaron ya rasu, sai da ta yi shekara ɗaya 17 yaron bai da lafiya, 17, sai a kwanan nan yaron ya rasu. Yaron ya samu matsala irin kamar na taɓin hankali da sauransu, ana ta faman magani, a yi waye, a yi waye, sai da yaron ya shekara 17 a duniya sannan Allah ya karɓi yaron. A daidai wannan tsawon lokaci suna fama da jarabta na rashin lafiyan yaron. Kaga a wannan tsawon lokacin idan sun yarda da Allah, sun fawwala ma Allah lamarin, suna da lada na tsawon shekaru 17 nan na wahala da suka yi da yaron. Amma sai ga wanda yawa, sai ga wanda ya fawwala ma Allah. Amma wanda ya zo ce, "Ni ko wani yaro ko jifan shi aka yi ne, wani mutuwa ya tashi, kaza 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 kaza," ka zubar da ladanka. Domin so ake ka yadda cewa ba mai yi sai wa? Sai Allah. Ba mai yi sai Allah. Ba mai yi sai Allah. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su gane. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Ba wani abin da ya isa ya same mu a rayuwa ta cuta ko ta amfani sai fa abin da Allah yawa ya rubuta a kanmu. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatihi fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk abin da Allah ya riƙe na rahamarsa, ba wanda ya isa duk duniya ya sako maka da wannan abin. Sannan duk abin da Allah ya sako na rahamarsa, ba wanda ya isa ya hana sakowanta zuwa gare ka. Da haka ka fawwala abu zuwa ga Allah. Kowaye ko wani ne ya maka sharri, sharrin zai koma kansa. Don wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Babu wata makirci da mutum zai kulla a kanka face su ya dawo kansa. In dai baka da haƙƙi, ka jira kawai. In baka da haƙƙinsa, ka jira. To wannan yaro idan rashin lafiya ya same ka, ko kuma yaron ya kangare maka, wannan kangaren da yaro yake yi, kai ta faman ƙoƙarin ka tarbiyyantar da shi, shi ma wannan jarabawa ce da Allah zai baka lada a kai. Wa malihi, da dukiyar shi, ba abin da zai samu mutum na dukiya na bakin ciki akan dukiyarsa face sai Allah ya kankare mishi zunubi. Wani yana kasuwanci zai samu hasara, ko a samu barayi su fasa shagon su kwashe dukiya, ko a samu yan 419 su mishi buwayo su ƙwace dukiyar, ko a samu gobara ya kame shagon, dukiyar shi yayi hasarar ta kenan. Wannan hasarar da zai yi na dukiya, da zarin ya fawwala Allah zuwa da fawwala labara zuwa ga Allah, Allah sai ya bashi lada kuma ya mayan masa da mafi alherinsa. Yasa idan fitina ta samu mutum, zai zage so ka kai addu'a, Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka tsare ni. Ba wai musiba ta same ka ka riƙa cewa wai Allah me na maka ba. Ko kun za akwai irin mutanen mai wai ni ko Allah me na maka ne. Shi Allah dama yana jewo musiba ne ko dan ka masa laifi, kai ma ka san kana yi, ko kuma dan ya jarabce ka. Jaraba kuma ba za ka tsallake ta ba. In dai kana raye ba za a gushe ba ana jarabtanka a karan kanka, lafiyar jikinka, a dukiyarka, a 'ya'yanka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma idan akwai waɗanda su kuma jaraba wanda Allah yake jeho musu ta rashin lafiya ko ta tawayar dukiya, ba wai yana jeho musu ba ne don jarabawa, azaba ce daga Allah. Domin in sun saba dokar Allah, sai Allah ya jeho musu azaba ya kama su tana. Domin shi kamun Allah Yana da hanyar da zai kama bayansa da yawa. Yana da hanyar da zai kama ka da yawa. Shi yasa ka daina ganin cewa ka saba ma Allah ka ci banza. Allah ya ga dama ka saba masa, sai bayan shekara 20 ya kama ka da zunubin saba masa. Wallahi sai bayan shekara 20 zai kama ka. Ba wai kai tunanin ka saba ma Allah yanzu ka ji ba abin da ya same ka, a lafiyanka ba komai, a dukiyarka ba komai, a 'ya'yanka ba komai, wai ka ci banza. Ai in ka ga cin banza ka tuba ne. Shi kuma Allah ba a cin banza a cikin lamarinsa. Wani ne kake cewa ka ci banza, amma shi Allah ba a cin banza. Ƙarya ne ka ci banza, ka ce ka ci banza a cikin lamarin Ubangiji. Wasu Allah yana jewo musu bala'i ne saboda laifinsu. Yanzu kamar misali mutanen nan da Allah ya kawo labarinsu cikin suratu Nun. Kun gane ai, mahaifinsu ya kasance yana da gona, yana kasawa, idan kayan gonan yayi sai ya rarraba, ya riƙa raba, idan kayan gonan yayi sai ya riƙa raba mawa talakawa, yana ɗiban nasa yana ajewa. Kun tana kisan cikin suratu Nun? Inna balauna hum kama balauna me ashabal jannati iz aqsamu la yasrimunnaha me musbihin. Yayin da 'ya'yan suka taso, su kuma suka ce wai kullum mutanen nan sai su riƙa zuwa suna ɗiban mana kayan gona, mu ba mu yadda ba. Uban ya mutu, su suka gaji dukiya yanzu. Sai suka ce to yanzu mun lura kayan gonan nan yayi, mun san lokacin da mutane suke zuwa a ba su kasansu, to kafin su zo mu yi sammako kafin a ce sun tashi bacci, mu je mu girbe kayan gonan baki da sun zo su gaba komai. Sunan wannan menene? Ba rowa ba? Rowa da mugunta. Kafin kuma su kuma sun yi sammako, Allah ya musu sammako. Kaga ta Allah ta fita su. Eh, wa makaru makar Allah ko wallahu bi wallahu khairul bakirina. Kafin su isa gonan, Allah ya turo wuta daga lahira ta cinye gonan. Duk abin da yake cikin gonan ya lalace. A lokacin da suka tafi, iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin, haka suka dinga kira anigdu ala harsukum in kuntum bi sarimin. Haka suka dinga tafiya. Da suka je suka gona ta ƙone, suka ce wai tukunna anya wannan ita ce gonan kuwa ko dai mima kowa ne? Ɗayan ya ce musu ai na gaya muku tintin, na gaya muku cewa kar ku yi haka. To a taƙaice kaga yanzu jeho wuta da Allah ya ta cinye gonan jarabawa ce ta alheri gare su, ba saboda zunubinsu ba ne? To ba kowane bala'i ba ne yake zuwa wai faɗo maka wai saboda wai Allah ya jarabce ka saboda wai ka samu lada. Akwai wani laifin ka ne Allah yake juna maka ka gane baka da wai ka gyara. Kun gane jama'a? Wannan yana daga ciki. Dukiyarsa hatta yalqa Allah wa ma alaihi khadi'a. Mutum ba zai gushe ba ana jarabtansa a cikin lafiyar jikinsa, a 'ya'yansa, a dukiyarsa, har sai ya haɗu da Allah ba yi da zunubi ko ɗaya. Ya zama kafara, an kankare mashi zunubinsa. Waye yake da wannan daraja in ba mumuni ba? Mumuni kada yake da wannan daraja. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi. Sai hadisi na gaba shine hadisi.